Karin maganan nan ne da Hausawa ke cewa ana iya barin halak dan kunya, kuma haka zalika ita al'ada dai tana tafiya ne daidai da tsarin da yanda addinin Musulunci ya zo da ita, idan kuma suka daidaita sai Musulunci ya karɓe ta. A nan dai muna magana ne akan shahararriyar jaruman nan ta masana'antar Kannywood, ko kuma ma iya cewar wacce da take a masana'antar Kannywood, wadda aka fi sani da Rahama Sadau. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a gidan talabijin namu na MDTV Hausa. Gidan talabijin da muke kawo muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood. Labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. A yau dai gidan talabijin namu na MDTV Hausa mun zaƙulo muku labari ne kai tsaye, ma iya cewar ina abun nan da ake kira da taleko ta koma. Shahararriyar jarumar, akwai wani abu da ake kira Reels a cikin shafin sada zumunta wanda aka fi sani da Instagram. Shi wannan shafin Reels kana iya bidiyo ne na dakika 6 ko kuma dakika 7 domin ka sake shi. Bangare ne wanda zaka iya zaɓa ya zama wato mallakinka ne, wato kai ka ƙirƙire shi. A wannan shafin ne muka hangi shahararriyar jarumar, wato ita Rahama Sadau ɗin, inda ta wallafa wani bidiyo inda take ɗauke da wando ɗamamme wanda ya bi jikinta, kai ka ce ba 'yar musulma ba. Kuma hakan yana nuna cewar ba ta shakka kowa kuma ba ta kunya kowa, ba ta damu da al'adarta ba, ballantana mu ce addininta na Musulunci. Wannan dai abin kaico ne kuma abin takaici, duba da abin da ya faru da jarumar a kwanakin baya game da wani riga da ta sa har aka samu wani la'ananne wanda ya ɓatanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. Hakan dai bai sa Rahama Sadau wato kunnanta ya yi laushi ba. Kusan wannan lokacin kalubalen da ta samu, mun ganta ta fito tana kuka kuma tana cewar a yafe mata. Ashe dai tuban muzuru ne. Wannan bidiyo na dakika 7 da Rahama Sadau ta saki hakika zai zama abin abban al'ajabi kuma abin ban kunya kuma abin tir da Allah wadai ga al'ummar da suke bibiyar shafinta. Hakan da ya sa ma iya cewar za ta ba masoyanta, wato magoya bayan ta, kunya ne, ba ta jin magana, musamman ma daga manya waɗanda suka cewar suna iya mata magana ne don ta daina abin da bai dace ba. To wannan dai ba shine karo na farko ba kuma ba na biyu ba. Rahama Sadau dai ta kekeshe kunnenta kuma ta falle da gudu, ta ce ba ta jin kira. To ma iya cewar Allah dai ya shirye ta kuma ya shirye dukkan musulman duniya baki ɗaya. Rahama Sadau, a ci gaba da bibiya dai ana kallon irin abin da duniya take ciki, domin ita duniyar nan wanda ma bai zo ba jiransa take. Ku ci gaba da bibiyan mu gidan talabijin namu na MDTV Hausa. Za mu ci gaba da muku labaruka daban-daban daga masana'antar Kannywood. Labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. MDTV.